Tarbiyya, shirin da yake tattauna tare da fitattun malaman masana, iyaye mata da iyaye maza kuma akan abin da ya shafi tarbiyya. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga kafar 'Yanci Liberty TV da take babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. A tare da ni Saudat Abubakar Kabir da zan gabatar muku da wannan shirin da kuma gudunmuwa ta babban bakonmu Muhammad Rabiu, wanda yawanci mafi yawanci mutane suka san fuskar shi a kafafen sada zumunta ana kiransa da Young Ustaz. To mun san muna son ya kai har Old Ustaz insha Allah zuwa nan gaba, so domin muna faɗakantuwa da irin sharhi da yake mana akan yau da kullum. Duk abin da suka gani za su fito su faɗa mana faɗin Allah da kuma manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da kuma mun san al'umma da dama, especially matasa, suna ilmantuwa akan sharhinsa da yake yi a kafafen sada zumunta da ake kira da Instagram a shafinsa na Young Ustaz. To ba zan cika ku da surutu ba, bari mu ji daga gare shi. Yau za mu tattauna ne a kan abin da ya shafi tarbiyyar ya mace, amma a kamar saka sutura. Za mu yi maganar tarbiyyar ya mace a gurin saka sutura. Wace irin sutura ce ya kamata ya mace, wace irin tarbiyya ce ma ya kamata ya mace ta tashi da ita tun daga gida da zai sa ko ina ta tsinci kanta a faɗin duniya za mu ga cewa za ta iya ta tsare ma kanta wannan mutunci? Saboda za mu ga cewa idan aka kama yawancin masu laifin fyaɗe, za su ce a ai tsiraicinta ko yanayin shigarta shi ya ja har na je na tunkare ta na mata wannan fyaɗen. To za mu ji daga baƙonmu na musamman na wannan makon, Muhammad Rabiu, domin mu ji mecece ya mace, mecece tarbiyyar ya mace a dangane da sutura. Ranka daɗe, barka da shigowa. To jama'a masu sauraron mu, na ɗan musu kamar shimfiɗa akan abin da ya kamata ya mace ta saka ko idan za ta fito waje ko idan za ta gida, ko kuma wace irin tarbiyya ce ya kamata iyayenmu mata su kula da 'ya'ya mata. Saboda wasu za ka ga cewa su fito da hijab da komai daga gidansu, amma duk in suka fito waje sai ka ga cewa mun ɗauki wata leda ko mun ɗauki wata jaka mun cire hijabin mun saka, saboda muna ganin wasu suna yi a waje. To ya kake ganin cewa ya kamata iyaye mata su kula da ita wannan tarbiyya ta 'ya mace?
A'udhu billah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan batu na lamari na sutura da ya mace da muka tsinci kanmu, yanayi ne, abu ne da muka sani. Mu dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana ɗaya daga cikin alamu na ƙarshen duniya, alamun na zuwan alƙiyama da ya gaya mana a hadisi, abubuwa guda biyu da ya ce bai gani ba amma za su zo ƙarshen zamani. Ya kuni fi akhir zaman, ya gaya mana na biyun shine batun matan nan, nisa'un khasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat ru'usuhunna ka asnimatil buktil ma'ilat, har dai faɗa dai ƙarshen zuwa hadisi. Ya ce ga a ƙarshen zamani lokaci zai zo da zaka ga mata sun sa sutura, suturan ga suturan a jikinsu amma ariyat, amma a tsirara suke. Kuma muna gani yanzu. Manzo Allah bai ce mutane za su zo su ta tafiya haka tsirara jikinsu ba sutura ba, amma za a zo zamanin da ga suturan muna ganin ta, mun ɗauke ta sunanta sutura, amma shi ya gaya mana ba sutura ba ce, tsirara suke. Kuma muna gani yanzu a zamani yanzu duk ɗinkin da ba zai nuna shape ɗin mace ba, ba ɗinki bane, ba ado bane, ba abu bane mai kyau. An san komai, duk wacce kika ga ta sani, domin akwai wani formula da na ce ma mutane: duk kayan da kika san ba za ki iya sallah da shi ba, to ni a guri na bai halasta kisa ba. Kayan da kika san ba za ki iya kallon Allah ki sallah da shi ba, ko domin za ki ga mata sun fita guri, an je yawo, an je biki, sai a fara neman kayan da nawa za su yi sallah, bari nemi hijabi. To duk kayan da kika san ba za ki sallah da shi ba, to haramun ne gare ki sa. Amma zamani ya zo mutane ba su damu ba, iyaye na gani, wata ƴan uwan ma tana ji tana gani, abin da take so kenan. To kuma kin ga rayuwa ce muke, saboda mun zo wani zamani da hukuncin ubangijin ma ba mu ɗauke shi da muhimmanci ba, saboda asalin abin da aka ɗauka, Allah ya halicce mu don mu bauta masa mu je. To mutane duk ganin suke a barin yan dabarbaru na, ni na san me ya dace da ni a rayuwa, dole sai na yi abin da ya yi fitting ma wasu, sai na yi abin da na dace da zamani, ko ya ma Allah daɗi ko bai ma Allah daɗi ba, wallahi mu ba matsalar mu bane, saboda gani muke Allah ba ganin shi muke ba ko.
Malam Rabi sun ce, Malam Muhammad, sun ce Allah gafurur rahim ne.
Eh, amma Allah gafurur, Allah da yake gafurur rahim ai shine shadidul iqab.
Kawai.
Allah da yake shine mai gafara ko shine mai kuma mai azaba.
Gaskiya.
Sai ka zo abin da mutane ba su gane ba shine Allah shine mai yafiya. Ko yes, wallahi ba abin da Allah bai yafe ba. Mun gani a hadisi mutum ma ya kashe 100, mutum 100 Allah ya yafe masa ya sa shi aljanna. Mun gani karuwa, karuwa ce, ba fa ta daina karuwancin ba, ta shayar da kare ruwa kuma ba ta daina karuwa, amma karen nan sai Allah ya duba tausayin ta ya sa ta aljanna. To amma ni da kai za mu dace da wannan? Kuma record din ba gani muke ba, Allah ghafurur rahim ne da muka yi na jiya ya yafi, da har muke sakankan cewa mu ƙara maimaita wani yau. Kin gane Hausa? Abin da muke jiya Allah ya yafe ko bai yafe ba mu sani ba.
Ban sani ba.
Sallan ma da kake mai ya ansa bai ansa ba baka sani ba. Imanin naka ma baka sani ba, kila kayi wani abu ya zare ka a musuluncin baka sani ba. So kaga abu ne da mutum musulmi mumini da duk a wannan lamara abu ne da yake neman dacewa. Abin da zai dace shi yake nema. Kaga ko Allah da baka san sallar ka ko ya ansa ba, baka san azumin da kai na bara ko ya ansa ba, baka san imanin ka a zuciyarka ma ko amsashe ne a gurin shi ba, har kake sakankan cewa kace Allah gafurur rahim ne, ka je kai abin da kaga dama, za ka yi abin da kake so, ki sa kayan a ce Allah gafurur rahim ne. Yanzu mu ƴaƴan zamani har wani abu suke ce mana, "Don't judge me, only God can judge me." Ai Allah ne kadai ke ba kai nama ba, Allah nama, saboda baka san ba wani abu ke kawo rashin sanin azabar Allah ne da kuma rashin sanin rahmar ubangijin.
Kuma ba kai na ma ba, Allah na
Domin duk wanda ya san rahmar Ubangiji ko wallahi za ka yi duk abin da ya dace, za ka haƙura da abin da zai daɗaɗa ma a rayuwar nan sosai don ka samu rahmar Ubangiji. Duk wanda ya san azabar Ubangiji, za ka hana kanka jin daɗin duniyar nan don ka kubcewa azabar Ubangiji. Don man ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duniyar nan kurkukun mumini ce kuma aljannar kafiri. Kuma muna ji muna gani, ba wai dan an ce ba a kar ka ji daɗi ba ne kar ka sa riga mara kyau, karki sa riga mai tsada. Duk rigar da zaki iya sa mai tsada, wallahi ki sa, amma ki tabbatar kin kiyaye hakkin Ubangiji a ciki. Domin a zo ana gaya maka ga hakkin Allah, ga abin da ya dace, kana ma Allah ma kallon ah, don't judge me, ai Allah ne, Allah gafurur rahim ne, Allah gafurur rahim ne, ba mu da ja. Amma ka samu zan kanka shine shadidul iqab. Duk abin da aka ce Alqur'ani ya gaya maka, namiji ma an gaya maka ka kiyaye tsaraicinka, amma zaki je dan ki fit ki abin da zaki daɗaɗa ma wasu, ki abin da zaki burge wasu, kai abin da zaka burge wasu, a ce kana kallon yakka, domin iyaye na cikin wannan rigimar.
To ai ma me ake cewa, ranka da zaka ga cewa wurin aure bayan da za a yi a ce babarka ba ta ganin abin da kake, bayan da za a yi a ce wai rigan nan ma kafin a ganta ma sai babarki, sai kin sa, sai kin gwada, sai kin yi komai da komai. Amma sai ka gani cewa iyayen ma ne za su ci a ai a gyara nan, ai nan ɗin nan bai yi kaza ba, ai nan bai. To kana ganin cewa tarbiyyan nan tun daga gida ya kamata ta kasance?
Wato kin ga zamanin da muka tsinci kanmu ne, kamar yadda na faɗa muku cewa al'umma kowa na da abin da ya kalla, kowa na da abin da ya sa shi a rai. Za ku ga sha'anin biki, kar ki ɗauka fa sai ni da kai. Za ki ga lamarin biki, mutumin da bai kai ni ba, bai kai ki ba, ko kuma mutumin da ya fi ka ilimi, in aka sai sun shiga sun yi Snapchat, an yi hoton kaji. Ina amfanin ka ce mata zalla ne a ɗaki ka kulle su, kuma an yi hoton an sa a intanet?
Babu.
Kuma babbar matsalar shine kin haifar da hoton da kin ɗora shi a inda ke ma ko bayan kina ƙasa baki isa ki goge ba. Mutane sun ɗauki Ubangiji batun wasa ne. Gani ake yau in kana faɗa kamar daga wani ƙauye ka zo baka fahimta. Dan kallon da ake malaman addini kenan, su ƴan ƙauye ne, gidadawa ne, talakawa ne. Wallahi ba sai mutum ya faɗa da baki ba, amma inda mutane ke reacting in malamai suka yi magana, abin da suke musu kallo kenan.
Sosai.
Mutanen nan ƴan ƙauye ne, ba su fahimci rayuwa ba ne, bai shigo garin Abuja ba ne, bai ga inda ake hawa motoci masu kyau ba ne, bai ji daɗi ba ne, bai samu kuɗin da ya dace ba ne.
Malamin da ya ƙetara har wasu ƙasashen domin yana da PhD, yana da degree, yana
Ya fi kuwa bari in gaya muku gaskiya, malaman nan da yawan sun fi kuwa yawa.
Gaskiya.
Amma abu ne da in aka ce duk abin da kika ga mutum ya ce wai fa shi ba wai dan bai mai daɗi a rai ba fa, a bari dan bai ma Allah ba. Dan Allah bai fi haka daɗi ba fa, dan bai mai daɗi ba, ba fa shi ma dan bai san ya cilin ba ne, ba dan shi ma in ya ji kiɗa inda yana malami a matsayin shi na dan adam ba zai so ya tattaka ba ne, a'a, amma saboda Allah bai so. Shi kuma babban matsalar shi shine abu Allah, shi Allah ya sa gaba. To kuma mu a gurin mu wai su ne yan ƙauye, su ne su faɗa mana magana sai muka kan ba su fahimta ba. Za a faɗa an yanzu kamar hadisin da na kawo muku na farko, mutane sun san shi.
Sosai.
Babu mutum da za ta sa suturar da ta fi tsari ita ma bata sani ba.
Babu.
Ita kanta ta san ta saba ma Allah, Ko manzo Allah ya gaya mana zunubi shine abin da ya maka rawa a zuciya da kuma baka son wasu mutane su gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka ce mutane, mutanen kirki, duk kayan da zaki sa a gurin biki ko a gurin zaki je gurin sauranki, amma ba zaki so malamin islamiyyan ku ya ganki ba. Ba za ki so wani mutum mai mutunci da kike ganin mutuncin shi a gaba ya ganki ba.
Gaskiya.
Wallahi haramun ne a gunki, zunubi ne kaza.
Sannan kuma shi mai halittar ya ganki da
To kin gani, saboda Allah ya sani. Kuma mumini shine yake bauta ma Allah kaman Allah na ganin shi.
Sosai.
Domin kai ka san in kai imani da Allah, ka san in ni bana ganin Allah nan, Allah na gani na. Haka manzo Allah ya ce mana shine kyautatawa, al-ihsan, an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Haka manzo Allah ya gaya mana.
Sallallahu
Kyautatawa shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi, domin idan kai baka ganin shi, shi yana ganin ka.
Sosai.
Ya muke ganin rayuwar nan da mu a zuciyarmu imanin mu ya kai matsayin da muke kallon Allah fa na kallon mu. Allah da muke bauta maka kaman gashi yana ga ya mutane suke yanzu a ce shugaban kasa mai gidanka ne, kana wani fadan shugaban kasa, kana gaban shi. Ba wannan ba zai ma yi a misali kamar da haka ba, amma na kawo mutane inda suke da a gaba duk gurin shugabanninmu na gurin aiki, ya muke gaban su, ranka ya daɗe sa, ranka ya daɗe sa, kamewa kake, kuma nema kake opportunity ya zo za ka kyautata mai da mutane ba su fahimta ba kenan.
Sosai.
Abu faɗa yake tsakaninmu da Larabawa. Manzo Allah ya ce mu so Larabawa dan abu uku: shi balarabe ne, Alqur'ani balarabe ne, yaren yan aljanna larabci ne. Ba wani balarabe dan ka zo, akwai Larabawan da ba su yarda da Ubangiji ba.
Ba sa ma kalmar shahada.
Akwai Larabawan da kuma suka yanzu haka a garin Saudi Arabia su a Makka ma wallahi inda muke sallah a nan ba sa yi.
Ba sa Gaskiya.
Akwai Larabawa atheists, wato mulhidai kenan, suna doubting Ubangiji. To balarabe ba hujja ba ne a addini. Balarabe zai abin da ya dace da ra'ayin shi, za mu yi abin da ya dace da ra'ayin mu. Ba komai ne, ni kaina akwai abin da nake guce ma al'adar malam Bahaushe, domin akwai abin da al'ada ne ba addini ba ne.
To.
In aka ce ki suturta jikinki, bai zama lallai hijabi format namu na Hausawa shine suturta jiki ba.
Yawwa.
For example, akwai ƙasashen duniyan da ba a sa zani.
Sosai ma.
Akwai ƙasashen duniyan da ba a sa zani, in aka ganki zargin ki za a yi. Akwai ƙasashen duniya saboda insecurity yanzu ba hijabin mu, in kika sa zulum zulum abu jifa ce ke. Sai ki je nan gun sai ki ce sai ki sa hijabi.
Sosai.
Kin gane Hausa na? To amma abin da mutane ba su gane ba shine sai aka ɗauka al'adan shine addini. To ba shi muke ba ba shi muke ba shi.
A sa zane ko a sa to lokacin da sai kaga cewa suna ana magana, in aka ce ana magana akan tarbiyya, saka hijabi, sai a ce wai to ai lokacin iyayenmu babu hijabi, dan me yanzu za a zo a ce wai sai kin sa hijabi zulum kin rufe jiki?
A'a. Lokacin iyayen ba hijabin ba, mutane abin da mutane ba su fahimta ba, ba san menene hijabin ba.
To.
Mu mun ɗauki wata siga wannan abin da kuke yanzu a mai kullallen nan da dogon hannu da ya zumbula nan shine hijabi, ba shi ba ne hijabin ai.
Yanzu ma mun ji kayi inkarin hijabin mu.
Kun gane?
To yanzu mhm.
Ba ina son ki gane, ba lallai hijabin Hausa shine hijabi a gurin Ubangiji ba.
To.
Abin da aka ce shine abin da zai rufe miki tsarecin ki, sutura.
Mhm, mhm, mhm,
Ko Allah ya gaya mana ko kullul mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Da ya zo na mata, wa kullul mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazuna furujahunna wa la yubdina zinatahinna illa ma zahara minha wa la yadribna bi khumurihinna. A gurin wasu malaman ma al-khumur abu mai focus kenan, malaman Larabci. Abin da nake son ki gane, hijabi abin da ake so shine abin da zai miki rijib, shine abin da ke yaudarar mutanen zamanin mu.
mhm. To.
Yanzu irin hijabin nan da ake dinkawa a arewa, wasu za su ɗinka hijabin, muna kallon su mun san da sunan hijabin ne, amma in kika gan su ba abin da ba za ki gani da jikinsu ba.
To. Mhm. Da hijabin ba a
Kuma a sunansu su a gurinsu shine hijabi.
Mhm.
Kuma I'm very sure akwai gyalen da zaki sa zai rufe mutum ko lafaya ko wani abu ko a baya shigan mutunci zai rufe tsaraici, amma akwai hijabin da in kika gan shi a titi ke kanki mace sai kin tsine ma wanda sa hijabin nan, kuma a gurin da ta sa. To sai mu ce wannan ne hijabi a gurin Allah? Wato M din shine the logic behind sitirta ya mace.
Hijab. To. Sai kaga cewa iyaye sun yi iyakar ƙoƙarin su. Uwa yau za ta tashe ki, tashi ki sallah asuba, tashi ki kaza, tashi ki. Amma ba ka ganin cewa irin yanayin makarantun dare, yanayin ƙawa, sai kaga cewa a ni fa yanzu na zo fa a natse na, na zo ko ina yanda nake a natse na, amma fa sai in ga fa ƙawata fa ta ci gaba, ƙawata ta yi biki kaza, bayan ba ta fi ni ko ba na ma fi ta kyau din. To ina ne gazawar take?
Kin san daga inda gazawar take?
Mm.
Dole da ni da kai matasa da zakai da muke da za mu yi aure da wanda suke da aure su za su gyara.
Mhm.
Babbar daga inda matsala akwai abu guda biyu.
Mhm.
Wallahi komai ba da effort ɗinka gurin tarbiyyar yaranka, in ka ci da su da haram, wallahi wallahi ba za su yi tarbiyyar arziki ba.
Ya Rabbi.
Sannan kai kanka alaƙar ka da Ubangiji, Allah da kike gani yana kunya bayan shi na gari.
Sosai.
Iyayen da wallahi kusancinsu da Ubangiji yasa Allah yake shirya musu yaransu, ba don kuɗin da suka kashe ba. Jiya nake ba mu wasu, mun yi wani muhadara, nake ba mu wasu labari. Akwai wanda na san yaro ne, an kai shi Ingila, an kai shi Dubai, an kai shi Turkey, ƙasa uku, amma ya kasa gama digiri.
Subhanallah.
An kai ka Ingila, an kai ka Dubai, an kai ka Turkey, ka kasa gama digiri. To abin da nake son ki gane, mutane sai sun kiyaye income ɗinsu, ina suke samun kuɗi. Ba zai yiwu ka ci ka samu kuɗi da haramun, ka ci yadda yaranka da haramun, ka aurar da su da haramun, kuma ka ce za su yi ba. Wannan shine factor na farko. Na biyu kuma, tsakaninka da Ubangijin. Tun farkon rayuwarka sai ka kiyaye ya kake da Ubangiji, ka ci kusanci Ubangijin da kyau, domin wani abu in ka kai wani matsayi da za ka yi aure, daga zaɓen matarka da ibadunka da Allah, sai ka tuna fa yanzu duk abin da za ka yi sai ka yi considering yaranka. Ka kusanci Ubangiji, ko ba dan ka samu duniya ba, ko ba dan Allah ya shirya maka yaranka, domin komai ka tara, in Allah ya jarabce ka da yara fitsararru, wallahi ka shiga uku, ka gamu da jarabta ta rayuwar duniya. Kin gane Hausa na? Abin da mutane ya kamata su kiyaye kenan.
Muna tsaka da tafiya ko muna tsaka da ɗauko abubuwa masu mahimmanci, amma kun san an ce lokaci shine abokin tafiya. Tare ne Saudatu Abubakar Kabir da na gabatar muku wannan shiri, da baƙonmu na musamman na wannan makon, Muhammad Rabiu, tare da shugaban wannan shirin, Hassan Umar Faruk. Ni Saudatu Abubakar Kabir nake ce muku mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu.